Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin fassarar mafarki wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum a cikin wannan bayanai za ku riƙa jin akwai faɗakarwa da kuma ainihin ilmantarwa dangane da ainihin yadda ake bayani akan fassarar mafarki daban-daban. A ku sani kuma cewa wannan a gidan talabijin yakan yi ƙoƙarin ba ku dama don turo tambayoyinku ta wannan lambobi da kuke gani, ko ku kira ta kai tsaye, ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. A ala kulli halin, ba zan cika ku da surutu ba, ku biyo mu don jin yau wanne mafarki ne muke tafiye da shi daga bakin malam. A akaramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrin qidal azim. Kamar yadda muka sani, a baya mun yi bayani akan fassarar mafarkin suka da makami. Yau kuma insha Allah za mu tashi a fassarar mafarkin sakin aure.
Na'am.
Idan mutum gwauro ya mafarkin ya wato sai ga ya saki matansa.
Na'am.
Ya yi mafarkin gashi ya aure kuma ya saki matan. To yana nuni da halin da yake ciki ne zai rabu da shi na matsala, ya kasance ko wani zai samu canjin rayuwa.
Na'am.
Imma a matsala yake zai kunta wani yanayi mare daɗi.
Na'am.
Ai mai daɗi, ko kuma yana yanayi ne mai daɗi zai kunta wani yanayi.
Subhanallah.
Addu'a da ake buƙatan yayi, idan alkhairi ne yake tunkaro shi Allah ya kawo, idan kuma sharri ne Allah ya kaɗe.
Na'am.
Abin da mutum zai mai da hankali kenan. Yawwa. Idan mutum ya yi mafarki ya saki matarsa saki uku.
Na'am.
To lallai yana nuna harkokinsa zai tsaya.
Subhanallah.
Lallai yana da kyau ya dage da addu'a ya kuma ta istighfari zuwa ga Allah.
Na'am.
Mai yiwuwa yana aikata wasu kurakurai ne wanda bai kamata ba. Lallai kam yana da kyau mutum ya dage da addu'a.
Na'am.
Sannan kuma yana daga cikin alamomin mafarkan aure, duk macen da ta ganta ko mutum ya gansa a cikin gida, ko mutum ya mafarkin idan mutum ya gan shi a wani gida na alfarma, kaga shi ma dai yana batu ne na tabbatan wani aure. Ko za a yi aure. Ko mace ta ganta a cikin gida kyakkyawa, shi ma batu ne na aure. Sannan wanda ya kai mafarkin tantabaru, shi ma zai auri mace ce wacce take mai siffan Fulani.
Na'am.
Kuma amma dai zai ga dai wani abu wanda bai so tattare da ita, amma mace ce mai ilimi.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma wanda ya kai mafarkin kaza, to zai auri mace wacce take kyakkyawa mai ilimi amma ba ta da cikakken hankali.
Subhanallah.
To duka shi ma dai akwai nau'i nau'i na mafarkai. Su ma wanda yake kamar shi ma mafarkin kyakkyawan mace, kaga yana bayani ne akan mutum zai samu dukiya.
Na'am.
In ya ga kyakkyawan mace na nufinsa, shi ma dai duniya ne.
Na'am.
Yawwa, kamar yadda mafarkin shiga mota yake, shi ma dukka mafarki ne na samun duniya.
Na'am.
Insha Allahu. Sai dai mafarkan kala kala ne. Akwai mafarkin da yake daga Allah, akwai wanda yake daga shaiɗan, akwai wanda yake daga mutum shi kansa mai mafarkin.
Na'am.
Wanda yake daga Allah daman baka san da shi ba, baka kwanta da shi ba.
Gaskiya.
Kuma ka ga alkhairi ya zo da alkhairi. Wanda yake kuma daga shaiɗan ne, to za a ga abubuwa na sharrika ne.
Subhanallah.
Kuma wasu jifa ne, wasu sharrin aljanu ne, wani sharrin shaiɗan ɗin ne.
Na'am.
Da wanda yake kuma daga kai kanka ne, ƙila ka ga wata kyakkyawan yarinya ka kwanta da tunani kuma kai mafarkinta.
Na'am.
Ko ka ga wata kyakkyawan mota, ko ka ga wani kyakkyawan gida, da dai makamancin haka. To ko ka kalli wani abu na fim kuma ka zo kai mafarkinsa. Kaga duka wannan mafarki ne wanda kai bai da fassara, kai ka ƙirƙira ma kanka.
Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice, sai a saurare mu a kashi na biyu.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Alhamdulillah, akramakallahu, kamar yadda shirin nan yake da al'ada mai hawa biyu, akwai ɓangaren masu tambaya.
Na'am.
Ɓangaren masu tambaya aure, a yau wani yana tambaya daga rubutun nasa ne dai. To amma wannan Lokoja yana magana, yana son ya ji auren Yakubu da Sadiya. Ya wannan aure zai kasance?
To, alhamdulillah, in dai Yakubu yana juya kuɗi, ya tabbatar shi ɗan kasuwa ne, in dai ya auri Sadiya, insha Allah zai tara dukiya.
Na'am. Na'am.
Domin Shi mai suna Yakubu da Bashir sukan daɗe baka samu macen da take mahaɗin ɗaukakansu ba, da Yakubu, Bashir, Ashiru.
Na'am.
Wa'innan mutanen suna daga cikin mazajen da sai kai ta binciken aure baka samu macen da za ta zama mafi alkhairi a gare su ba.
Subhanallah.
Yasa duk mai suna Yakubu da Bashir da Ashiru, idan su fiye yawan aurace aurace, zai wahala kaga ba su kare ba.
Na'am.
Arzikinsu bai kare ba, zai wahala.
Subhanallah.
Saboda su sai ka jero mata guda 10 baka ga wanda sunan sai daidai da su.
Subhanallah.
Eh, lalle su suna da wannan.
Subhanallah.
Lalle kam.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Bakar makallawo, a ɓangaren masu turo tambaya kan tafin hannu, ga wani mai tafin hannu ya turo hannu ya so ya ji ƙaddararsa da kuma ainihin shawarwarin da za a bashi.
Eh, to shi dai wannan da yawan mutane kallon kuɗi za su yi ta masa.
Na'am.
Kuma zai samu kuɗin.
Na'am.
Sai dai kuma zai fuskanci yawan jefe-jefe.
Subhanallah.
Eh, lallai kuma akwai tafiye-tafiye da zai yi na neman kuɗi. Eh, kuma alkhairai za su zo masa.
Na'am.
Sai dai akwai tarurruka da za su yi a cikin 'yan uwa da dangi. Kuma taron ba lalai ya ji daɗin taron ba.
Subhanallah.
Yawwa, sannan kuma idan yana da tafiya a wannan lokacin ya ɗaga ta, saboda akwai yiwuwan akwai hatsari da zai iya faruwa.
Subhanallah.
Eh, sai Allah dai shi kyauta.
Amin.
Sai tarurruka da za a yi na biki ko suna.
Na'am.
Yawwa, sannan yana da marasa lafiya a cikin 'yan uwa.
Na'am.
A ciki ma da wanda yake da ciwo ya makamantan jeji hakan nan.
Na'am.
Yawwa, sannan zai auri 'yar 'yan manyan mutane.
Na'am.
Ko 'yar 'yan wani basarake ko wanda take da jini da babban gida haka.
Na'am.
Kuma tana da ɗan jin kanta.
Na'am.
Eh, sai ya ɗan ba a hankali. Ya in ma yanzu soyayya suke ba ya auren ba, to ya dinga girmama ta, shine mafita.
Na'am.
Yawwa, wannan shine a taƙaice.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe, amma kafin mu ƙarƙare, kun sani cewa wannan cibiya ta Mubarak M Science TRK takan ba da magunguna kala daban-daban, musamman a cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma kana da buƙatar ka samu ainihin wata cuta da take damun ka a jikinka, misali kamar jeji ko kuma ainihin sabara ko kuma ai shafar aljanu ko kuma wanda aka yi musamman da dukkanin wasu nau'in cututtuka. In Allah ya yarda idan kuka yi amfani da wannan lambobi na gaban akwatin talabijin ɗinku don magana ga wannan matsalar taku, in Allah ya yarda za ku samu waraka. Kana ku sani ba a manta da wata masu turo tafin hannaye ba, a kullum za su iya turo tafin hannunsu don a gaya musu ƙaddararsu da kuma inda ya kamata su je su nemi kuɗi. A sannan kuma muna da ainihin hanya wanda idan mutum yana son zai auri mace zai iya turo sunanta don a duba masa musharakarsa da awon jalabinsu da kuma ilubancin tsakaninsu. Abubakar Arama nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.